أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
To shine sai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an ƙara istinbadin hukuncin ta'abirin ru'ya sai ga Qur'ani, to sai a komo kuma ga hadisai. Su ma hadisai ana kula da aqwalu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi hadisi ana buƙatar mai fassara mafalki ya san sahihin hadisi da wanda yake da'ifi ne ko maturukin ko maudu'in hadisi. Wanda ba za ka fassara mafalki da maudu'in hadisi ba, sai dai hadisi wanda ya inganta gagar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya kawan mutum ya yi mafalkin iccen dabino, shi iccen dabino in kai mafalkin iccen ba ɗiyan ba, to yana nuna wani mutum ne mumini salihi na kirki. Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake auna fahimtar sahabban shi, yana tambayar su ya ce inna mina shajari shajaratan la yasqutu waraquha. Yace hakika cikin itace akwai wata itanya wadda la yasqutu waraquha, kunnuwan itanya bai faɗuwa, wa inna ma mathalul muslim, haka wada kun kaga kunnuwan wannan itanyan bai faɗuwa, to haka misalin musulmai suke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddithuni ma hiya, ina tambaya ku ku faɗa min wace irin itanya ce wannan. To sahabbai sai sun ka kama zuwa, wanga ya ɗauko ni icce na daji ya haɗi, wanga ya haɗi, wanga ya haɗi. To Abdullahi dan Umar, Allah shaida da shi, ya ce ina a wurin, amma kuma na so in faɗi cewa itanyar dabino ce, to ina jin kunya sai ban faɗi ba, sai da sahabbai sun ka ba da gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to iccen dabino ne. To da wannan idan mutum ya mafalkin iccen dabino, sai a ce wani mumini ne, wani mutumi na kirki salihi. Sai kuma abin da ya shahi luga, ita ma kanta luga ana amfani da ita ta Larabci wajen fassara mafalki. Misali, sai a yi amfani da kalma a dibi mi an ma'anarta. Misali, sai mutum ya mafalkin Rumu. A Rumu wato wata ƙabila ce daga cikin ƙabilu wadda muka kira yanzu Turawa. To waɗannan ƙabilun in kai mafalkinsu kuma an ka kasa sanin, an ka kasa fahimtar cewa wannan mafalkin naka ba a samu wani dalili wanda ka nuna fassara te kai tsaye ba alal idlaqi, to sai a komo ga kalmar ma'anarta ga Larabci. To kalmar Rumu in an ka canza ta an ka ce raumun, ga luga ana nuhin wata buƙata. Ka wani ƙuduri da kake da shi ko wata buƙata. To sai malaman fassara mafalki sun ka ce to sai a fassara cewa buƙata ka ce a za ta biya. Sa'annan kuma wani lokaci sai sun ka ce rinjaye ne za a samu, domin waccan ayar da Allah maɗaukin sarki ka cewa alif lam mim ghulibatir rumi. Wato an rinjaye Ruma lokacin da sun kai faɗa da su da Farisawa. To shi na sai malamai suka ce ana amfani da wannan. To sai cikin luga akwai al-ishtiqaqul asma'i. Shi ishtiqaqi wato inda kalmar su Larabawa sun ka ɗobo ta, sun ɗobo kalma ne daga wani wuri, to ina ne an ka ɗobo ta sai a yi unhwani da ita. Domin shi ko inda yake da tasiri wannan al-ishtiqaqul asma'i din, mutum ne ya kwanta sai ya mafalkin ga suna nai Muhammadu yake, sai ya mafalkin ana kira ne Salimu kuma ya amsa. Ko kuma ya yi mafalkin wani mutum sun gaisa da shi, sai ya ce mai ni suna na Salimu. To shi ma yana da amfani sosai. Shi ya sha wani malami daga cikin malaman ta'abirin ru'ya yake yin wasu abiyatu yana cewa wal ishtiqaqu fil asami asalun an Ibn Sirina wa sahhan naqalu. Wato shi ishtiqaqi, amfani da ishtiqaqi inda kalma ta samu asali domin a fassara mafalki, fil asami a cikin sunaye, asalun yana da asali ga fassarar mafalki, ma'ana yana cikin usulu ta'abirin ru'ya.
An Ibn Sirina, ya ce kuma an yi wa riwaya ce daga Ibn Sirina, wa sahan naqal, kuma riwaya ta inganta, lalle ana amfani da al-ishtiqaqul asma'i wajen fassara mafalki.
Na'am.
To shi na sai ka cewa fa amal bihi in gibtal usulu aw qasurat ru'yahu wad dalilu. Kana amfani da ishtiqaqi in gibtal usuli, idan ka kasa fahimtar usulu din ba su hita sosai ba ga wanda ya fassara ma mafalki.
Na'am.
To sai ka yi amfani da ishtiqaqul asma'i aw qasurar ru'yahu, ko mafalkin ya ƙi kaiwa ga inda aka buƙata a san fassara ta kai tsaye.
Na'am.
Wa dalilu, ko ba a samu dalilin da ke nuna cewa wannan mafalkin a ga fassara ta kai tsaye ba, to sai a yi amfani da ishtiqaqi.
Na'am.
Misali, sai mutum ya yi mafalkin ba shi da lafiya, sai ya yi mafalkin ana ce mai Salimu, shi ko suna ne ba Salimu ba, sai ya yi mafalkin an ce ya Salimu, ko kuma wani ya to ya gaisa da shi ya ce ni suna na Salimu.
Na'am.
To sai an ka ce idan wannan mara lafiya ya ga haka nan, to zai ji dama.
Na'am.
Shi yasa cikin wasu abiyatu wani malami yake cewa wa in ra'a maridan saliman naja, idan mara lafiya cikin mafalki ya ga wani wanda ake ce ma Salimu, ko an ka kire shi da sunan Salimu, naja, to zai ji dama, zai warke.
Na'am.
Wa in ra'a musafiran aw makharaja, ko kuma ya wanda an kan hanya matafiyi ne, sai ya yi mafalkin ga wani mutum ya zo ya ce ni suna na Salimu, ko ya ambace shi da sunan Salimu ya amsa.
Na'am.
To shi ma zai tahi lafiya shi dawo lafiya.
Na'am. To masu daidai, kar ku sha'afa, shirin fassarar mafarki ne ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega Hastas inda 5.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira. Masu rade, za ku aiko mana ra'ayoyinku ko kuma tambayoyinku ga Malam zuwa ga lamba 08038498642. Saƙon karta kwana kawai, banda kira, sannan a kyautata rubutu kuma a yi ƙoƙari wajen cika ƙa'idodin da malam ya shimfiɗa tun farko a domin mu samu damar miƙa tambayoyin naku kamar yadda kuka aiko su zuwa ga malam. Malam, saboda yanayin lokaci za mu bar shi ilimin hadisi har zuwa a mako mai zuwa. Bari mu fara yanzu da tambayoyin da muke ɗauke da su na al'umma. Tambayar farko da muke ɗauke da ita ta fito ne a hannun Sadiq, yana cewa salam malam, sunana Sadiq, ni ɗalibin jami'a ne, bani da aure kuma ina sana'ar ɗinkin tela. Malam, na yi mafalkin ina tayin dariya sosai a cikin bacci na, kusan asuba sai na falka. To malam, ka ji tambayar Malam Sadiq.
To shi mafalkin dariya a cikin kwana abu ne mai kyau, yana nuna farin ciki ne. Sai dai su malaman tabirin ru'uya sun ce ba a son kuma a ga dariya da ƙarin wani abu.
Na'am.
Abin da ƙarin wani abu, mutum ya kama dariya kuma sai shi yi kuka. To idan an ka samu shi suka ce ma at-ta'biru bi ziyada.
Na'am.
Wato fassarar mafalki da ƙarin wani abu ga abin da mutum ya gani.
Na'am.
Ya yi mafalkin ya yi kuka ya yi dariya, to shi musiba ce.
Na'am.
Amma idan mutum ya mafalki yana dariya, shi kuma samun alheri ne, farin ciki ne attahi ga wannan mutumin da ya yi wannan.
Na'am, to Malam Sadiq, sai mu ce Ubangiji Allah ya tabbatar da farin ciki. Tambayar mu ta gaba tana cewa Assalam, sunana Aisha, ina zaune a Sokoto. Tana da aure, tana yawan mafarkin ana ɗaura mata aure da wani wanda ba mijinta ba. Malam, ko menene fasarar mafarkin wannan boyar Allah?
To shi mafalki wanda bai da aure, wadda adda aure kuma an koma ɗar ma'arme, to ga ƙa'ida ta fassarar mafalki yana nuna cewa idan tana da wata buƙata wadda ta dame ta, ta daɗe tana biɗa, to Allah zai biya mata buƙata. Yana nuna cewa biyan buƙata ne gare ta, ita wadda ta yi mafalkin an koma ɗara mata arme alhali tana da aure.
Na'am. To malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba inda take cewa salam malam, barka da wuni. Don Allah menene mafarkin kankana da kuma shan ruwa? Daga Siraju Ahmad Gwadabawa, mai aiki ne kuma mai aure.
Yau ita kankana ga mara lafiya samun waraka ne, don wannan iccen na kankana shine Allah Maɗaukakin Sarki ya fitan ma Annabi Yunus alaihi salam lokacin da Ya kifi ya haɗiye shi bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci kifin ya hishe shi nan bakin gulbi. To ko da kifin ya fishe shi ya fito da rauni saboda ya kwanaki cikin cikin kifi kuma bai da isassan lahiya. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan iccen ya zama abinci gare shi domin ya samu ƙarfin jiki ne da kuma lafiyar da ta kubce mai ta dawo.
Na'am.
Don haka yana nuna idan mutum bai da lafiya ya sha kankana to jin dama ne. Shi kuma shan ruwa, in dai ba a gane su surke da wani abu ba. Domin Allah Maɗaukin Sarki a cikin Alkur'ani yana cewa waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala ta'qilun. Kowane abu yana samun rayuwa ne ta hanyar ruwa. To su ruwa idan mutum ya mafalki yana shan su waɗanda ba su da gurɓata komi tsawon rai ne.
Na'am.
Amma idan an gane su da wata kala shi ko rashin lahiya ce.
Na'am. To bari mu je zuwa ga tambayar mu ta gaba da take cewa Asalam Garkuwa FM, barka da aiki. Malam, na yi mafarkin har an kai ga sani kabari sa'an nan na farko. Sako daga Muhammad daga Mabera, kuma bashi da aure, yana sana'ar ɗinki. Ku tashi lafiya. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah.
To Muhammad?
Eh.
To Muhammad, mafalkinka yana nuna cewa kana nan kana shirye-shiryen yin aure ba da daɗewa ba, insha Allahu aure ne za ka yi.
Na'am.
Domin shi wanda bai da armi in mafalkin an sa shi kabari aure ne. Shi kuma wanda ya zamanto yana da aure ya yi mafalkin an sa shi kabari, in matahiyi ne to zai dawo gida.
Na'am.
Garin da ya bari Allah ya zai dawo lafiya lau.
Na'am. To malam, tambayar mu ta gaba cewa take salam malam, barka da warhaka. Sunana Amina, ina zaune a Sokoto, ba ta da aure, ba ta sana'a, ita ɗaliba ce. Malam, da Allah tambaya ta ita ce tana yawan mafarkin masa kuma tana cin Masar. Ko menene fassarar mafarkin wannan boyar Allah?
Shi mafarkin cin masa tsawon rai ne tare da lahiya, mutum ba zai samu rashin lahiya ba.
Na'am.
Allah zai ba shi cikakken lahiya ga jiki ne ga wanda ya mafalki yana cin masa. Da masa da burodi wanga wanda muke da shi yanzu duka wajen malaman tabirin ru'ya matsayin su guda.
Na'am. To malam, bari mu je ga tambayar mu ta ƙarshe wacce daga ita ce zamu naɗe tabarmar shirin kasancewar lokaci na ɗaga mana hannu. Tambaya ce da ta fito daga hannun malam cewa yake assalamu alaikum malam, sunana Ahmad daga Zaria Local Government Kaduna, na zo aiki ne Sokoto, na saurari shirin ku, ina da aure, na yi mafarkin ana yi mini aski. Don Allah malam, menene ma'anar wannan mafarkin? Ku tashi lafiya. Malam, ka ji tambayar Ahmad daga Zaria.
To shi mafarkin ana aski ga wanda yake aiki, kilan ma'aikacin gwamnati ne, to samun ƙarin mukami ne gare shi.
Na'am.
Kawai irin misali ko a yi ma mutum promotion ko a bashi dai wata kujera.
Na'am.
Saboda inda lokuta in lokacin aikin hajji ne kai mafalkin a nema aski, to yana nuna cewa za ka tahi aikin hajji.
Na'am.
To kuma in mutum ba lokacin aikin hajji ne ba kuma ya mafalkin a nemi shi aski, to za a koma ga ɗabi'a shi wannan wanda ya mafalkin. In ya saba yin aski to sai a ce samun alheri ne.
Na'am.
Idan ko bai saba yi ba to nan ne sai a ce mafalkin shi na da matsala.
Na'am. To Malam Ahmad, ka ji fassarar mafarkinka daga malam, kuma da tambayar kace muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Kasancewar lokaci na ɗaga mana hannu. A duka-duka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da shirin ya zo muku, sai bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni Abubakar Amsa da kuma rubuci da na jagoranci shirin da Nuhu Abubakar Dambuwa da ya ɗaura muna sauti a cikin faifai, muke cewa da fatar za a kyautata rubutu wajen turo muna a sakonnin karta kwana banda kira 08038498642 lambar ce za a turo mana saƙon, kuma da fatar za a cika dukkanin sharuɗan da muke da malam ya shimfiɗa kafin fassara mafarki. A nan muke cewa assalamu alaikum malam, muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu damar shigowa a cikin shirin.
Masha Allah.
حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي باليمين وتقر.